Haram, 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 haram. Yan uwa mu guje haram.
An kawo sabon talajan ofisa domin ya taimaka mana da kama miyagun mutanen da suke addabe mu a wannan garin, kuma ɗan asalin garin nan ne.
Yes sir.
Babu wanda ya san wannan magana daga ni sai kai sai DCO ɗina.
Yes sir.
Ya zama sirri kan na ji wannan maganan a gun wasu.
Yes sir.
Mai cin haram rayuwa ba ta zo mai da kyau.
DCO, ka zo ofis, ina son ganin ka yanzu.
Za mu kashi tsarin rayuwa. Haram. Mu zamto mutane na ƙwarai, mu bar rayuwa ta ɓoye-ɓoye. Haram.
Kin ga yanzu zaki ganni, abin hawa ne ban samu ba tun ɗazu, amma yanzu zan zo. Kar ki damu, ina zuwa.
Haram, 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 haram.
Ɗorayi za ka kai ni.
Ɗorayi? Kuɗin ki 250.
Ba matsala. Ɗorayi fa na ce maka malam zan je.
Eh, ai ta man ɗin zamu bi.
Ka gani dai gaskiya in dai ba za ka kai ni Ɗorayi ba, ka sauke ni anan ko kuma na yi maka ihun ɓarawo.
Ke?
Haram.
Yi mana shiru a nan wajen.
Mu zamto mutane na ƙwarai, mu bar rayuwa ta ɓoye-ɓoye. Haram. Wasu suke ci su rayu. Mu so zaman lafiya, mu guje wa haram, mu zauna turbar iyaye. Muke so mu murayu. Mu ƙyale haram, mu dawo cikin mutane.
Karɓo su.
Ko mu ma so mu.
Mai gida, Goje ne akan layi.
Wane gojen?
Goje Isa.
Goje Isa kuma. Har yana da zarar da zai kira wani daga cikin mutane na.
Ai wayar kwalba ce, ba waya ta bace ba.
Shi kwalban yana ina?
Sanda ka ce ma haɗa nan gurin ɗazu. To da ya zo kuma ya ga ba ƙara so ba, sai ya bar wayar anan ya ce min yana zuwa, to ban san inda ya je ba.
Shi ai yana da zarar da zai kira nambar wani na jikina.
Mai gida, ai ka rabu da shi, ai ba za a ɗaga waya ba. Ya za a yi wanda yake farautar rayuwarka a koda yaushe kuma ya kira a ɗaga?
Gojen ne dai.
Yawwa, hello kwalba. Ka taya ni ba mai dabba haƙuri da Allah.
Mai dabba ne a kan layi.
Ranka ya daɗe. Ka san na gane kuskure na, ko bacci ba na iya yi akan wannan mata.
Goje Isa, na tabbata tun kana ɗan yaro ka san cewa sau ɗaya ake mutuwa. Tunda asawanyarka ta zuba, ka kuma tabbatar da cewa ba dawowa za ta yi ba. To daidai yake da sau ɗaya ake cin amanar mai dabba. Ba a cin amana ta sau biyu.
Kan me haka da kai, ka tuna baya.
Tsakanina da kai yanzu abubuwa guda biyu ne suka rage. Na farko shine shawara zan baka. Shawara kuma ita ce ka ci gaba da ɓoyewa. Duk yacca za ka yi ka yi, kar ka bari mu haɗu da kai. Saboda duk ranar da muka haɗu da kai, kamar yacce ka taimaka waɗanda suka bazar da asawanyata, kai za ka bi ta.
Kan me haka da kai Ojo, ka tuna baya.
Haram.
Hello? Hello?
Kai, idan wani daga cikin ku ko Goje Isa ya sake kira wani ya ɗaga kuwa ko kai magana, Ko ya san halin da muke ciki, ko kuma ku kuka san rayuwar da yake, yacce dawo makina, kuma haka za ku koma. And I will make sure that I will treat every one of you brutally.
Haram, haram.
Ke, me haka?
Muke so mu murayu. Mu ɗau halak mu ƙyale haram, ba inda za mu je ya tsane mu.
Su waye ku? Laifin me ne muku? Ko kuma kun ɗauko ni ne saboda a baku kuɗi? To bari ku ji, wallahi idan ma ɗauko ni kuka yi saboda a baku kuɗi, to ni 'yar talakawa ce, ba mu da komai, amma dai na san wanda za mu iya zuwa mu ɗauke shi a ba mu kuɗi.
Ke! Haram! Imin shiru na minti 30, an ba haka ba barar da ke a nan wajen. Watakkiya.
Haram, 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 haram.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in
Ba koyaushe nake son katsalandan a cikin abubuwa na ba.
Shawara baya taɓa zama katsalandan.
Ba a bani shawara sai na buƙata.
Wannan kuma rauni ne ga shugabanci.
Ni ba shugaba ba ne. I'm not a leader. Ni tantiri ne.
Kai shugaba ne, tun da dai nan duk shugabanmu ne kai. Kuma in ka faɗa matsala, to mu ma mun faɗa. Dole ne idan muka hango hanya da gargada mu ankarar da kai.
A rayuwa in ka tsinci kai a damuwa.
Da na shigo na kamar ranka a ɓace. Ko dai Goje Isa ne ya kawo maka ziyara?
Shi ne. Ba ziyara ya kawo mana ba. Kiran mu ya a waya. Daga nan sai kuma me kika sani?
A yanzu kana fafata kai da Sa'ima. Me zai hana ka mai da Goje Isa ya zama makamin yaƙi?
Kamar ya fa?
A yafe wa Isa Goje laifin da ya aikata, ko da bai kai zuciya ba. Kuma a sanar da shi ya yi zamansa a gurin Sa'ima, ya dinga aiko mana da bayanan sirri waɗanda za su taimaka maka shi ƙasa. Idan har yaƙinka da Sa'ima ya ƙare, to za ka iya yin komai da ka buƙata ma Goje Isa.
To idan haka ne, ai ke fi cancanta da ki koma aikin ki da ɗan sanda, kina ɗebo bayanan sirri daga can kina kawo mana.
An sallame ni da aikin 'yan sanda har abada, kuma ba zan ƙara koma ba. Kuma mai dabba shine sanadi.
Mai gida, bayanan yarinyar nan suna nema su kawo fitila.
Ko kuma maganganunku za su kawo duhu. I'm a breadwinner here. I'm the one that is going to tell you what to do and how to do. I'm the one that is going to make a decision. Akwai maganar da ake, ba na buƙatar ɗaya daga cikinku ya sake saka baki. Na fata kun fahimta. You should get the concept before you tell me whatever you want to tell me. Malama 'yar sanda, dawo nan in gaya miki wani abin da ba lallai ko kin sani ba. Dawo nan. Na ji abubuwan da kika faɗa. Kin ji?
Na ji.
Na yadda da abin da kika faɗa, amma ke ban yadda da ke ba.
Haram, haram.
Golden, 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 gold.
Wai dama kai ne?
Kina mamaki ne?
Ai ba mamaki ne ba. Ya za a yi ka aika wayannan su je su ɗauko ni? Shin ka san tashin hankalin da ka sa ni a ciki?
Bai kamata a ce ki riƙa mamaki ba. Domin kuwa irin wannan za ta ta faruwa tsakanin ni da ke. Domin haka yanayin aiki yake. Ina ƙoƙari ne don in fitar da ke daga zargi. Shi yasa wannan ki sa a ranki za ta riƙa faruwa idan za mu haɗu.
Ni dai yanzu shikenan, ka dage sai ka sa rayuwata a cikin masifa.
Ba saka rayuwarki nake cikin hatsari ba. Already daman tana cikin hatsari. Yanzu ne nake ƙoƙari in wanke ki daga cikin hatsarin da rayuwarki take ciki. Ina labarin Ojo?
To, har yanzu dai ni na kasa gano gidan Ojo. Amma dai na samu wanda in ya zo hannu, na tabbata Ojo ma zai zo hannu.
Waye shi?
Jagwa.
Jagwa?
Sunansa na gaskiya dai Jazuli Gwagwalwa, amma sai ya mai da sunansa Jagwa.
A ina za ki same shi?
Ku za ku same shi.
Ke ce za ki kama mana shi.
Burinka wai kai yanzu burinka sai ka sa ni a cikin hatsari?
Burina na wanke laifin ki ne.
Ni ba 'yar sanda ba, ta ya za a yi na kama ɗan daba?
Za ki yaudara mana shi, sai ki kira mu, sai mu zo mu kama ku duka.
Gaskiya Ojo zai so ma zargina idan ya ji wannan labarin.
Za mu yadda ba za a zarge ki ba.
Gaskiya ni
ba shawartar ki nake ba, kuma ba ki da wani zaɓi, dole ki wannan aiki.
Muke so mu murayu. Abun da za ka samu ka killace mutum ka bar shi ba ka rasa ba. Duk mutumin ƙwarai na ce ba zai so wannan rayuwar.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku. Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya baki ɗaya.
A Humaira. Ya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. She ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani, lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufai da yogurt za mu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufai da Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufai da Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama. Domin ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka, ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufai da Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje, inda gamsuwa ta gida ta tare, sai kun zo.
Duk mutumin ƙwarai na ce ba zai.
Oga Sa'ima, na zauna na yi wani tunani ne ta yadda za mu fi haka. Ya kamata a ce mu motsa, kullum muna zaune a gida.
Corona. Oga, yanzu wannan ba shine a gabanmu ba. Yaƙi ne tun karo mu gadan-gadan. Muna buƙatar kayan yaƙi.
Wannan magana taka, Abdulsalam, gaskiya ne.
To kuma menene, no matter what happened. But right now, I need a total silent.
Ina so za mu yi magana da kai yanzu.
Corona, kina so su fita su ba mu waje ne ko kuma mu za mu fita mu dan tattauna mu basu?
A'a, maganar ta shafi kowa.
Okay, say it out.
Akwai buƙatar mu samu ƙarin kuɗin shiga, domin kuɗi su ne za su raba mu da hukuma mu zauna lafiya.
Police is not my problem. Ni babban buri na kawai ga bayan wannan shegen, ga na gama da Ojo a rayuwata, shine a gabana kawai.
Inda a ce ka fi haka kuɗi, Ojo ba zai zame mana matsala ba. Sannan za mu yi amfani da abu ɗaya mu ga bayan Ojo.
Me shi kenan?
Isa Goje.
Haram, haram.
Kata'i. Ni kuma?
Kai.
To ta yaya?
Haram, haram.
Sa ina da yaƙini a kanka za ka yi abin da ya kamata a lokacin kuma da ake buƙata.
Insha Allah.
Wato akwai kyasa-kyasai da ake tuhumar Ojo da su, wanda na farko akwai kes na kisan jami'inmu na ɗan sanda, tare kuma da kidnapping
na wani magidanci shi da matarsa tana da tsohon ciki ko?
Sa ya aka kasan wannan?
To ai ni ne, matar kuma matata ce.
Kai ne sa?
Ƙwarai kuwa. Sun haɗa baki da wata mace da na taɓa ragewa hanya da sunan mijinta ya yi tafiya, ashe sace da za su.
Haram, haram.
Ashe sace da za su su karɓi kuɗi a hannuna. A cikinsu akwai wani abokina Ahmad da Abdulsalam da Ilyas ne ko ban dai san tsayayyen sunan ba. Akwai wata yarinya Hasina da kuma Golden, su ne matan guda biyu, da kuma 'yan gindinsu da suke musu aiki irin karnukan farautar su kenan.
Uwa mu guje haram.
Bayan na yi dogon suma a hannunsu, suka ɗauke ni suka jefa ni a bayan buɗin motarsu, suka kai ni bayan gari suka jefar da ni. Bayan wani tsohon lokaci da na farfado, na dawo cikin hayyacina, na taso na dawo cikin gari.
Saboda bana so su gaya miki wasu magana mara daɗi, bana so.
Usman, ka gaya mata kar ta kuskura ta ƙara zagina. Idan ta ƙara zagi.
Ce! Mai yadda annanki, mai kwakwalwar kifi ba abin da kika iya. Me yana ki na kishi da matarsa?
Baka da ladabi, wallahi sai na koya maka ladabi.
La ilaha illallah.
Me kika iya da zaki koyawa ne?
Na samu mummunan labarin mutuwar matata da tsohon ciki. Hakan ya sa ɗan da yake cikinta ma ya mutu. Bayan tsohon wani lokaci, na ɗauki alwashin cewa wa'annan mutanen sai na kawo ƙarshensu, amma ta wacce hanya zan bi?
Ban gane abin da kake nufi ba. Police relation officer kake magana ko ne?
DSP kenan, cikakken ɗan sanda mana.
Kai fa ma'aikacin lafiya ne, ya za ka yi da naka aikin?
Daga yanzu na ajiye aikin lafiya, aikin ɗan sanda nake da sha'awa.
Amma ina ganin taimakon al'umma yana da matuƙar muhimmanci a gurinka.
DSP kenan, amma kai ka san cewa ai harkar tsaro tana gaba da komai.
To yanzu me kake so a yi?
Abin da nake so a yi min shine DSP, akwai ofa da ake samu irin ta siyar wannan, to idan an samu ina so a kawo mun ko nawa ne zan siya.
Haram. Haram. Ba a sayar da ofar aikin ɗan sanda domin yin hakan laifi ne. Cancantar ka ce da kwalinka yake sa qualification ɗinka a ɗauke ka aikin ɗan sanda.
Ni dai yanzu koma dai menene DSP, abin da nake so shine a taimaka min ko ta halin kaga, amma dai na fi so a taimaka min ta hanyar da ya dace.
To ka turo min CV ɗinka da email ɗinka. Allah yadda ka zo ma a daidai gabar da ake ɗaukar ma'aikata a yanzu.
Ni yanzu ma an kace jin ɗauko ba sai yanzu in kawo su ofis ɗin ba.
Kuma in Allah da zan maka iya bakin ƙoƙari na in ga ka samu wannan aikin. Ne ka turo min CV ɗinka.
Ba matsala, ƙara lafiya.
Amin amin. To na gode, na gode.
Last month na yi passing out ɗina, na kuma roƙi alfarma da a yi posting ɗina nan domin na yi abin da ya dace.
Ya yi kyau, amma sa kar ka bari wutar fansa ta ingiza ka yi abin da ya saba wa dokar aikin ɗan sanda.
To ai da za a yi hakan ai da ba a shiga aikin ɗan sanda ba, da ni ma sai in je in yi aiki irin nasu ko? Ba mamaki ma da kai ne za ka zo ka kama ni yanzu ko? To haka ba zai faru ba insha Allah.
Ai ba a biya wa zuciya Thank you very much.
To congratulations, sir. Congratulations.
Thank you very much. Kariya.
Nothing, sir.
Haram. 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 Yan uwa mu guje haram, mu guje haram, mu guje haram, mu guje cin haram.
Ya aka yi ne?
Baka gane ni ba ko?
A to ya za in gane ki?
Ni na san ka kuma na taɓa ganin ka.
To wai kin san da mun taɓa haɗuwa da ke, in nace sai na gane kuwa ƙwaƙwalwa ta ai cika za ta yi. Mutane nawa muke haɗuwa da su, kowa sai na haddace shi a ƙwaƙwalwa ta.
Golden.
Me kika ce?
Na ce golden.
Ba ai ne mutum na gani ba gwal ba.
Na san kai yaron Anas mai dabba ne, wato ina nufin Ojo. Ni kuma tsohuwar budurwarsa ce, kuma ya taɓa aiko ka wajena.
Gaskiya na manta, amma dai kai tsaye ki toka kawai abin da yake so ki yara mu ko menene shi.
Taimako nake so ka yi min.
Wane irin taimako?
Na yi faɗa da Ojo, kuma na rasa hanyar da zan bi in shirya, amma na san kai zaka iya shirya mu.
Abu kaɗan yana zama laifi a gurinsa. Ke ya kamata ki ba da labari akan Ojo. Wannan wani abu ne daban tsakaninku.
Ba zai san ka yi min aiki ba.
Haram.
To me yake so?
Haram.
Information. Ina so ka dinga bani information ɗin Ojo da duk inda yake zuwa da duk abubuwan da yake yi. Zan biya ka.
Wannan shine aiki mafi haɗari da zan yi shi.
Na sani, amma ba abin da zai faru.
Ai kowane irin farashi zaki an taya mun. Na san dai bai kai rayuwa ta lissafi ba, ko ba haka ba dai kin san ba abin da ya kai rayuwa lissafi a rayuwa. To idan aka samu matsala ko aka san haka fa?
Ba za a samu ba insha Allah.
Maganar gaskiya ba zan iya wannan aikin ba. Ki canja wani.
Haram.
To yanzu me za ka iya min a kansa?
To dole sai ni ne zan iya yi miki wannan aikin?
Saboda kai ne na kusa da shi.
Shikenan.
Yanzu dai ina so gobe mu haɗu da kai da misalin ƙarfe 5 a Banana Kawash sai mu ƙarasa tattaunawa.
Ba wani abu, ko da yaushe na ke zuwa nan gurin ki same ni.
To ba ni lambar wayarka.
Ba na amfani da waya. Layi.
Da ba matsala, sai ka zo.
Ba wani abu.
Ka ji kishi ka sha ruwa. Haram. Haram. Haram.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Duk inda za ka je ka ga 'yan ta'adda, ba za ka taɓa ganin ɗan wani babban ɗan siyasa ba, ko wani ɗan babban jami'in gwamnati, ko wani ɗan basaraki, ko wani ɗan attajiri, ko wani ɗan babban malami. Duk sai mu 'ya'yan talakawa.
Jalo is not a professional kidnapper.
Maganar za ka gani.
Ya ce babanmu ya Da mutane nawa aka yi a garin nan, so muke mu ga cewa an daƙile duk waɗannan matsaloli. Shanu nawa aka shiga rigagen Fulani aka ɗauka? A bayan ƙoƙarin naku, makarantu nawa aka shiga aka ɗibi yaranmu aka tafi da su? A bayan ƙoƙarin naku, fyaɗe nawa, motoci nawa aka tare aka yi wa fashi da makami a wannan jiha?
Imani ne ya shiga zuciyarka, prison kenan, Alhaji.
Fim ɗin Gari Guda ya fito, fim ne mai sabon yanayi. Ku latsa link ɗin da ke ƙasa ko sama. Ku neme mu a shafinmu na YouTube da sunan Islamic Film Empire. Idan kun shiga, ku latsa subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sanarwar fitan sabbin episodes akai-akai.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram,